In ka duba za ga Allah ke cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma. To abin da nake cewa a nan wani abu nake tunani da yawa, zaka ga mutum wani lokaci yana da damuwa amma ya rasa hanyar da zai bi ya ga hasken rana game da wannan matsala. Sai aka ce to ku da ba ku cikin matsalar, wataƙila kuna iya hararo musu ko ku hango musu abin da su damuwa da firejo ba zai bari su gani ba. Halin da ba mamaki yanzu a ce ka yi sa'a a ce ɗaya daga cikin shugabanni ya biɗe ka, ya neme ka, ya ce ya neman shawara bisa halin da za su inganta walwalar ƙasa da zaman lafiyar ƙasa, me za ka ci?
Zaman lafiya da walwalar ƙasa Da kwanciyar hankalin ƙasa.
da kwanciyar hankali. Eh.
A neme ni.
Ai a ce misali ana so ka ba da Shawara ina.
In ba da shawara. To, gyara ake so.
Eh, za a yi abin da ka yiwuwa kuma ba da gyara da abin da ka yiwuwa.
To, na farko tsoron Allah.
To.
A ji tsoron Allah. Na biyu, duk abin da waɗanda suke yi, malamai ne ko gwamnoni ne ko ministoci ne ko sarakuna ne, su ji tsoron Allah su aje kayansu. Duk wanda yake da wata ra'ayi daban ya aje shi, a dawo a haɗa kai. Haɗin kan da za a yi, kasan haɗin kai ya sha daban-daban. Akwai haɗin kai a addini, akwai haɗin kai don yadda za a ceci kai a ƙasa.
A ƙasa.
Ko ba haka ba? To a nan wurin sai mu ce da 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan siyasa, kowace jam'iyya, dukkansu, kana ji? To su aje ra'ayinsu, su aje bukatunsu, su dubi Allah.
Su dubi ƙasar.
Su dubi ƙasar. Kowa ya aje wani buƙatar shi, a dubi ƙasar, a dubi Allah, a dubi ƙasar. Kuma gaskiya, Malam Abubakar, wannan zai yi wahala.
Ok.
Ka gane?
Na.
Domin inda kuma zai yi wahalan, tunda akwai taro da muka yi lokacin wani gwamna, ba musulmi ba ne, ba zan faɗi sunan shi ba, amma wanda ya jagorance mu shine Sheikh Zubairu Surajo.
Na ka ga cikin shugabannin ɗariƙa kenan na ƙasa ma.
Shine shugabanmu, shine shugaban majalisar limamai da malamai masu wa'azi na jihar Kaduna a lokacin. A nan muna ƙoƙari ne mu samu jihar Kaduna ta ɗinke ta zama abu guda ɗaya tak.
A zauna lafiya.
A zauna lafiya. Sai muka kira su a can bypass, gidan kada. A daga cikin malaman akwai Sheikh Yusuf Sambo, daga cikin malaman akwai Sheikh Imam Ikara, akwai Sheikh wannan na Unguwar Rimi, abin nan, Malam Umar Hassan.
Malam Umar Hassan.
Waɗanda zan iya riƙewa. Muka yi zama, muka kira dukkan 'yan takara, duka 'yan takara, muka ce masu mu ba mu ce jam'iyya kaza ba, mu ba mu ce wane kaza ba, ba mu goyon bayan ko ɗaya daga ciki, amma ku 'yan takarar nan, akwai Aruwa a ciki, akwai Balarabe Musa a ciki, akwai Sa'idu Kajuru, an Kajuru ɗina a ciki.
Eh, har tun lokacin ma kenan ya fito ke.
Kwarai da gaske yana takara. To akwai su da yawansu waɗanda suka yi takara a nan, waɗanda suka fito takara. Muka tara su. Da muka tara su muka ce to mu muna so ku ba mu mutum guda ɗaya tak. Mu ba mu ce wane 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 ba. Gwamnati tana da faɗi, in aka ci tana da faɗi, kowa zai samu kujera.
Gaskiya ne.
Akwai ɗaya daga cikinsu, ba zan faɗi sunan shi ba, sai ya buɗe baki sai ya ce mana, kuna so mu haɗa kai? Muka ce eh. Sai ya ce mana, da izalan Jos da izalan Kaduna, me yasa ba ku yi masa wa'azin su haɗa kai ba? Su malamai ne, ba su haɗa kai ba, mu za mu kuce mu haɗa kai.
La haula wala quwwata illa billah. Ka san su ma fahimta gare su 'yan siyasan nan fa.
A'a.
Eh.
Ku je ku nemi su haɗa kai. Kuma mu ɗin nan da kuka gan mu bayan kanmu ba ne, kowa yana da ubangidan shi. Kowa yana da ubangidan shi. Saboda haka in ba tsoron Allah aka sa ba, Malam Abubakar, haka za mu yi ta tafiya. In ba tsoron Allah aka sa ba, haka za mu yi ta tafiya. Na ɗaya dai, kowa kan shi ananiya. Laraba suna cewa ananiya. Ananiya, kowa kan shi ya sani. Yanzu a fi sabilillahi, babban abin bakin ciki yaudarar addinin Allah, yaudarar Allah da yaudarar addinin Allah shine mafi girma. Idan an samu wannan yaudarar addinin Allah da yaudarar Allah a cikin malamai, to dan 'yan siyasa sun yi, mai zaka ce musu? Su ɗin nan manufarsu daban, su malaman fa, wasu malaman da ke gaya maka, manufarsu daban a zuciyarsu, abin duniya suka sa a gaba. Saboda haka wannan abin duniya da suka sa a gaba shi yasa wannan ya kama waccan jam'iyya, wancan malami ya kama waccan jam'iyya, wancan malami ya kama waccan jam'iyya. Ka duba yadda ba za ka taɓa zama adili ba sai ka zama nitura. Sai ka zama nitura sannan ka zama adili. Amma matuƙar kana goyon bayan wannan, baka goyon bayan wannan, to wala ba za ka yi adalci ba, zai yi wahala. To wannan halin da muka shiga a ƙasar nan, zan faɗe ta amma tana da zafi.
To.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wannan halin da muka shiga a nan Najeriya na yanzu da muka shiga, wallahi tallahi malamanmu ne kuma 'yan izala suka samu ciki.
A a a a a a.
Wasu fa, wasu su suka samu a ciki. Me ya dalili na?
Eh, shi ne mai dalilin ka faɗa ce mai dalili na eh.
Hujjata shine an yi amfani da Alƙur'ani, an yi amfani da hadisi, kuma su awam, shauran mutanen ƙasa, saboda son ka da Allah da son ka da manzan Allah, in aka ce maka ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzan Allah ya ce, duk wasu makamanka sai ka aje, sai ka zo ka so manzan Allah.
Eh, sallallahu alaihi wasallam.
To kuma an baka ne A dungu.
Ba haka ake nufi ba. Eh.
Kalimatul haqq
Yuridu biha yuradu biha Ya hayyu ya qayyum.
yuradu albatil. Kalma ce za a zo maka da Alkur'ani da hadisi ta gaskiya, amma kuma a zuciya ana nufin ɓanna ne da ita. Ina nufin in kawo maka, zan kawo maka Qur'ani, zan kawo maka hadisi, zan kawo maka tarihin manzo Allah, amma so nake in gyara murya ta, in gyara gidana, in gyara menene, kai ka bi ni in ƙyale ka. Me ya hujja? Lokacin da aka yi zaɓen nan an ci mana musulun musulun ticket. Duk musulmin da ya ji an ce musulun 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 zai so musulunci, kuma zai gyara ya musulunci, ko ba haka ba? To sai aka samu wani gwamna daga cikin tsofaffin gwamnoni daga nan jihar Kaduna, sai ya ce mu wannan musulun musulun da muka yi, mun yi ne don biyan buƙatar mu ci zaɓe, ba don addini ba.
Kai ne kake kallon shi haka, kai musulmin, kai ne mai kallon shi haka, amma su ba da wannan ni ba.
In kana son gaya maka sunan shi?
A'a, ba sai kowa ma ya sani.
To.
Tunda ai abu an ji shi.
To.
Ai an ma ji.
To a nan idan malamai ba su gyaru ba, dan Allah wa zan yi ma wa'azi ya gyaru?
Subhanallah.